Har yanzu dai cece kuce ne ke ci gaba da faruwa, musamman tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda kuma shine jagoran jam'iyyar NNPP, wanda har ma ya yi mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023. Bayan ganawar tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da shugaban ƙasa Bola Tinubu, ana ta ci gaba da maganganu, ana ta cece kuce, kama daga fadar shugaban ƙasa da kuma 'yan siyasa da sauran al'ummar gari, wanda ake kallon akwai abubuwa da dama da suka sa Kwankwaso ya wannan ganawa da shugaban ƙasa Bola Tinubu, ko da yake har yanzu shi jagoran NNPP bai ce komai dangane da ganawarsu ba. Idan ba a manta ba, a 'yan kwanakin nan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya cicciki gwamnatin shugaba Tinubu, inda har ya ce gwamnatin shugaba Tinubu ta fi ba wa ɓangaren kudancin Najeriya fifiko wajen rabon tattalin arzikin Najeriya. Abin da yake nufi shine gwamnatin Tinubu ta yi watsi da yankin Arewa, wanda kuma yake shi Kwankwaso a matsayin shi na ɗan Arewa yake ganin lallai akwai buƙatar gwamnatin shugaba Tinubu ta sake sauya salo na yadda take shugabancin Najeriya. A ko da yake dama ba za a rasa kalamai irin waɗannan ba daga 'yan hamayya wanda suke ganin a ko da yaushe gwamnatin da take ci, in dai ba jam'iyyar su bace, to ba daidai take ba, gwamnatin su ita ce suke ganin za ta iya yin abin da ya kamata. Wannan batu ne na siyasa wanda ya yamutsa hazo ƙwarai da gaske da ake ta magana a kai, inda in ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun yi magana akan maganganun da ake yi bayan ganawar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC da kuma jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, inda har aka riƙa ba da magana aka ce a ganawar da Kwankwaso da Tinubu suka yi ta farko kenan bayan zaɓen shugaban kasa Bola Tinubu, bayan sun gana, 'yan jarida sun tambayi Sanata Kwankwaso akan ganawarsu da Tinubu, ya ce zai yi aiki da shugaban kasa Bola Tinubu, amma a wancan lokacin ma bai faɗi wani irin aiki zai da Tinubu ba. Ko da yake wasu suna ta raɗe raɗi tun a wancan lokaci Kwankwaso zai iya samun mukamin minista a gwamnatin Tinubu, wasu kuma suna ganin a'a, zai da iya komawa jam'iyyar APC ne domin a yi tafiya da shi, wanda wasu suke kallon mai yiwuwa ne ma hakan zai iya ba Kwankwaso damar ya zama ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, ma'ana dai su yi takarar shugabancin Najeriya shi da Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027 wanda ke tafi. Amma dai har yanzu babu wata sahihiyar magana daga wajen Kwankwaso ko kuma Tinubu akan cewar Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC, kuma idan ya koma za a bashi takarar mataimakin shugaban ƙasa, ko kuma magana akan cewar gwamnatin tarayya za ta yi wa Sanata Kwankwaso mukami na minista ko kuma wani babban jigo a tafiyar da harkokin gwamnati. Kuma kwatsam to fadar shugaban ƙasa ta yi magana dangane da ganawar shugaban ƙasa Tinubu da kuma tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Babban mai taimakawa shugaban ƙasa Bola Tinubu akan harkar sadarwa, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ya yi magana cewar ba wani abu ba ne dan shugaba Tinubu ya gana da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda dama tsohuwar alaka ce tsakaninsu. Har ya bada misali da cewar idan ba a manta ba, tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suna da tsohuwar alaka ta siyasa, dukan su tsofaffin sanatoci ne kuma tsofaffin gwamnoni ne. Har ma ya ce sun taɓa zama 'yan majalisar tarayya a shekara ta 1993, sannan kuma sun zama gwamnoni a shekara ta 1999. Kwankwaso lokacin yana gwamnan Kano, shi kuma Tinubu yana gwamnan jihar Legas. Yana ganin to ba wani abu ba ne dan 'yan siyasa irin waɗannan da suka riƙe mukamai iri ɗaya a baya kuma suka zauna a waje ɗaya, kuma siyasa ta haɗa su zama a waje ɗaya, sannan kuma suka yi shugabancin jihohinsu a lokaci guda, to ba wani abu ba ne dan sun gana irin wannan. Bai kamata mutane su riƙa kallon abin kamar shi shugaba Tinubu ya aikata wani zunubi a siyasa ba. Kuma idan ba a manta ba, wasu suna kallon gwamnatin shugaba Tinubu mai yiwuwa za ta iya naɗa waɗanda ba 'yan jam'iyyar ta ba mukamai a ɓangarori daban-daban, kamar yadda ake ganin ministan Abuja Nyesom Wike, wanda ba babban jigo ba ne a jam'iyyar APC, amma gashi ya rabauta da mukamin minista na birnin tarayya Abuja. Da ire-iren waɗannan, hakan ya sa mutane suke tunanin shi ma sanatan Kano ko kuma tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso mai yiwuwa zai iya samun wani mukami a gwamnatin Tinubu kafin gwamnatin ta karkare, akila kuma ya koma jam'iyyar APC. Amma dai har yanzu babu wata sahihiyar magana kamar da muka faɗa daga ɓangaren jam'iyyar NNPP ko kuma jam'iyyar APC da take tabbatar da haka. Kuma hakan dai yana zuwa ne dai lokacin da jam'iyyar Haɗakan nan ta ADC take ƙara farautar manyan 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban, kama daga jam'iyyar PDP, jam'iyyar da jagoranta Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ya yi mata takara a zaɓen 2023, da kuma jam'iyyar LP wadda jagoranta shi ma Peter Obi ya yi mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023, da sauran jam'iyyu wanda ake ganin jigajigan jam'iyyun nan sun riga sun koma haɗakar jam'iyya ta ADC, wanda kuma suka ce a shirye suke su kalubalanci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kuma su kada shi a zaɓen da ke tafi na 2027. Har yanzu dai abin da ake jiran a sani shine, shin tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC ne kuma zai rabota da wani mukami daga gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, ko kuma shugaban kasa Bola Tinubu zai iya masa wani mukami ko da bai koma jam'iyyar APC ba? Idan bai koma jam'iyyar APC ba, zai koma jam'iyyar haɗaka ta ADC, wadda wanda suka kafa jam'iyyar suke ganin ita ce hanyar da za su yi amfani da ita wajen kar da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Lokaci shine zai tabbatar da haka. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu da sauran batutuwa da suka shafi siyasa da zamantakewa, tarihi da al'adu, nishaɗi, wasanni da makamantansu. Idan wannan ce haɗuwa ta farko da wannan tasha tamu, muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a riƙa yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa. Hakan zai ba ku damar samun wasu bayanai da zarar mun wallafa. Mun gode.